Malam, ko ya halasta in tura tafsiri a WhatsApp group ɗinmu na ɗalibai wanda cakuɗe yake da waɗanda da ba musulmai ba? Yo, ai mun so muke waɗanda ba musulman ba, amma jawo su su dinga zuwa tafsirin. In kana da wani aboki da kasan wanda ba musulmi ba ne, in dai kasan ka gayyato shi zai zo nan tafsiri, ka zo mu ware masa gurin ma da zai zauna. Kai da ake son kowa ya ji Alkur'ani, hatta yasma'a kalam Allah, wa in ahadu min al-mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kaga yanzu nan wannan da yake sa mana, me sunanka kai? Ibnu wa? Ibnu Muktar, ba Abu Muktar ba. To akwai wacce ta ce za ta musulunta ko? Akwai wacce ta turo ta ce tana kallon tafsirin nan, ta ce ta ga an musulunta da ita ma za ta musulunta. Wata kuma ta turo ma kuɗi. Kun ga ashe kenan waɗanda ba musulmi ma muna so su dinga jin abin da Allah ya ce. Kuma wannan ma an kai haka kai wani jihadin. Da haka dan akwai waɗanda ba musulmi ba a cikin group ɗinku, inda za su saurara, ka ci gaba da turawa, ka ci gaba da turawa abokanka waɗanda ba musulmi ba wa'azi da tafsiri suna ji. Akwai Kiristoci da yawa da suke kira na daga Jos, daga Kaduna, daga ina ne, su ce wallahi suna jin tafsiri. Wani ma daga Turkiya ya kira ni, ya ce shi Kirista ne, asalinsa ɗan Kaduna ne, ya ce amma tafsirin da muke baya wuce shi, yana ji kuma yana amfanuwa, yana karuwa. Kaga sai masa amfani, wata ran yana ta ji ɗin na, wata ran sai ka gan shi ya faɗo musulunci. Ashe amfanin jin wa'azin yana da yawa, ba iya mu musulmi ba, har waɗanda ba musulmi ba ya kamata a gayyato su su ji abin da Allah ya ce.